Ya mai girma mai shari'a, a lokacin da mijina ya aure ni ba shi da komai. Mahaifina shine ya yi masa lefe. Ba shi da gida, ya ba shi gida, ya ba shi abin hawa mai kyau. Hatta aikin da yake yi, mahaifina ne ya samo masa. Sannan ya ɗauki aurena ya ba shi, hatta sadaki mahaifina ne ya biya. Babban takaici na yadda muka haifa da shi Yusra, tun da muka rabu da shi bai taɓa waiwayarta ba. Ko a hanya ya ganta ba zai iya tantance 'yarsa ba ce. Kuma sannan bai sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa a kanta.
Malam Hamisu, shin ka ji abin da tsohuwar matarka take zargin ka kai akan ka wofantar da yadda kuka haifa? Tsawon shekaru baka taɓa wayanta ba, ballantana ka soke nauyin da Allah ya ɗora maka nata.
Ba na son 'yar, na haƙura. Idan har suka haɗa 'yar da ni, to Allah ya isa ban yafe ba. Ba na son ganinta, ko da fuskar 'yar ba na son ganinta.
Hamisu, kana cikin hayyacinka kuwa amma kake wannan magana?
Amma a kodayaushe idan na waye gari ina neman in ƙara nisanta da wannan. Shi sa ita ma 'yar nake nesanta alaƙa na da ita, kuma ina nesanta ta ne har abadan.
Wannan maganar nan taka ta yi tsauri da yawa, domin duk wani mai hankali ya san cewa ba a kan daidai kake ba. Ai idan ka samu matsala da mahaifiyarta, ita Yusra jininka ce, bai kamata ka yanke duk wani dangantaka tsakanin kai da ita ba. Kuma gashi na a kotu ka tabbatar mana da cewa 'yarka ce.
Samira da mahaifinta sun gigita ni matuƙa, sun dagula lissafina saboda baƙin cikinsu sai da na susuce. Da ƙyar iyayena suka dinga yi min magani, aka kai ni asibitin Dawanau suna ta min magani.
Kuma ka aminta da hakan?
Na aminta, amma ba da son raina ba mai gida mai shari'a. Na tsane ki, ba na son ki. Da na yi rayuwa da ke, gara na je na yi rayuwa da kare.
Ni ma na tsane ka. Akwai kare ma irin ka? Ƙasƙantaccen talaka wanda ba kowa ba.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya.
To masu kallo, yau ma ga mu a cikin wannan kotu mai tarin albarka ta kotun soyayya. Sai dai kafin mu nutsa a cikin abin da za mu fara gabatarwa, za mu fara ne da yin ratse domin mu gabatar da wata 'yar muhawara a taƙaice wadda za mu fuskanci maza da mata. Kowane jinsi za mu ɗauki mutum ɗaya domin ya amsa mana wata tambaya da muke buƙatar mu san shin menene ma cikakkiyar amsa a kanta. Idan kun shirya, sai ku ɗaga hannu domin na gabatar da tambayar a gare ku.
Mun shirya.
To shikenan, Allah ya ba mai rabo sa'a. Idan kun tashi sai ku fara da gabatar mana da kanku, bayan kun gabatar da kanku sai kuma in aiko muku da tambayar da muke so ku amsa mana a wannan dandali.
Ni sunana Hafiz Safwan.
Ni kuma sunana Maryam Awal.
To masha Allah. Tambayar tamu ita ce, wai shin soyayya gaskiya ce ko kuma ƙarya ce? Za mu yi amfani ne kaɗai da hujjojin da kuka bamu, wanda shi ne zai tabbatar da cewa kun samu nasara ko kuma ba ku samu ba. Idan mun gamsu da hujjojinku za mu amsa eh cewar haka batun yake, idan kuma ba mu gamsu ba za mu dakatar da ku ya zama cewar kun faɗi. Bismillah, zan fara da kai Malam Hafiz.
Eh to, ni a nawa nazarin soyayya gaskiya ce. Domin soyayya tana iya haukata mutum ta kuma saka shi ciwon zuciya. Tunda haka ne, kaga ai ba za a kira ta da ƙarya ba.
To Malama Maryam, a naki ɓangaren ya abin yake?
Eh to, a ganina ni na ɗauki soyayya ƙarya ce.
Malama Maryam, ki ba mu hujja.
Sai ka ji masoya suna cewa idan babu juna ba za a iya rayuwa ba. Kuma ni a ganina ƙarya ce. Idan an rabu, za ga kowa yana harkokinsa. Ko kuma daga baya a zo a yi babban cin amana a rabu da juna. Shin ta yaya dan yadda da abin da suke faɗa da gaske ne har cikin zuciyata?
To Maryam, yanzu idan na fahimce ki, kalaman da masoya suke furta masoyansu duk ƙarya ce kenan?
Eh, haka ne, zaka ji suna cewa ba zan iya rabuwa da shi ba. Shi ne duniyata. Na tabbata rabuwa da shi tamkar shiga kabari ne ido a rufe.
Na tabbata duk masoyin da suka ɗauki juna jigon rayuwarsu za su yi babban asara, domin kuwa za su yi kuka mai tarin yawa. Wallahi na tabbata ƙarya ce.
To sannan ki Malama Maryam, mun ji dalilanki da kuma hujjojinki. A naka ɓangaren Malam Hafiz, ya kuma kai naka dalilan suke?
Shi so tamkar kogi ne, wanda duk cikansa yana buƙatan ƙari. Sannan shi so tamkar duniya ne. Yanda wani ya gaji da nima, a nan wani yake ɗora. So makaranta ce guda, yanda kowane ɗalibi yana aji daidai da fahimtansa. So wata kalma ce mai yare sama da 100,000. Ƙofofin shigansa suna da yawa, amma ƙofofin fitansa ƙwara ɗaya ce tak. So yakan zama wa mutum farin ciki, a yayin da wani kuma yakan zama masa baƙin ciki. Adadin fahimtanka da shi, adadin natsuwarka da shi. So wani abu ne da ba a taɓa sabo da shi, domin a kowane lokaci sabo yake. Yana canza launi tamkar hawainiya, don haka karatunsa yake da wuya. Amma tabbas so gaske ne.
To Malam Hafiz, menene so, sannan menene ƙauna, menene kishi, sannan kuma menene rayuwa?
Duk abu ɗaya ne, domin idan aka cire ɗaya a cikin huɗun, to babu wani abu da zai saura. Ina baki shawara, ki riƙe naki gam, domin naki shine naki. Kuma so da gaske dahir ne. Iya daɗin tarayya, iya daɗin ƙauna. Iya daɗin zama, iya adadin haƙuri. Domin haƙuri shine ribar ƙauna. Ina fatan kin fahimta.
Tabbas na yarda da kai. Ka fi ni gaskiya, ka fi ni hujjoji. Domin so gaskiya ne.
A gaskiya Maryam, Hafiz ya ƙwace maki dan shine ya cinye wannan muhawara, saboda haka da Allah ma ɗanu mu tafa masa.
Kotun soyayya, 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 soyayya.
To wannan shari'a da za mu gabatar ita ce shari'a ta farko da za a saurara a cikin wannan kotu mai tarin albarka ta kotun soyayya. Kuma shari'a ce wadda Samira Suleiman ta shigar take karar tsohon mijinta Hamisu Garba, wanda suka shafe tsawon shekaru 6 a yanzu ba sa tare. Ta ce kuma akwai ya a tsakaninsu, amma tunda suka rabu Hamisu Garba baya waiwayar wannan ya, baya kula da ita, ci, sha, sutura da dukkan abin da Allah Ubangiji ya dora a kansa baya kula da wannan yarinya. Hasali ma Samira ta ce wannan bawan Allah ko a hanya yanzu ya haɗu da wannan ya tasa ba lallai ya shaida cewar ya santa ba ko kuma wani abu makamancin haka. Ya masu girma masu shari'a, wannan ita ce shari'ar da kotun soyayya a yau za ta saurara, za kuma mu jira mu ji daga gare su domin jin yadda za ku warware yadda za a shawo bakin zaren.
To, da fata dai wanda ake ƙara da wanda ke ƙarar duk muna tare da su a wannan kotun.
Duk muna nan tare da su ya mai girma mai shari'a.
To, yanzu dai kotu dai za ta so ta ga wacce ta shigar da ƙara a gabanta.
Sani, bismillah, a shigo da Samira Suleiman.
Soyayya, soyayya.
Ke ce wacce kika kawo ƙara?
Eh, ni ce ya mai shari'a.
Kotu tana buƙatar ganin wanda ake ƙara a gabanta.
An gama ya mai shari'a. Sani, bismillah, a shigo da Hamisu Garba.
To, madalla Malam Awal, kana iya komawa ka zauna.
Na gode ya mai shari'a.
A malaman Samira, ko za ki iya gaya wa kotu akan me kike ƙarar tsohon mijinki?
Ya mai girma mai shari'a, tsohon mijina azzalumi ne, mugu ne, kuma ya mai girma mai shari'a mara imani ne.
Wanda ya haife ki shine mugu, amma ba ni ba. Banda shari'a ce ta kirawo ni, wallahi da babu abin da zai haɗa ni da ke.
Oda, oda. Idan ko ka sake magana ba tare da kotu ta baka dama ba, tabbas ko kotu sai ta hukunta ka. Ci gaba da bayaninki.
Ya mai girma mai shari'a, a lokacin da mijina ya aure ni, ba shi da komai. Mahaifina shi ne ya yi masa lefe. Ba shi da gida, ya ba shi gida, ya ba shi abin hawa mai kyau. Hatta aikin da yake yi, mahaifina ne ya samo masa. Sannan ya ɗauki aurena ya bashi, hatta sadaki mahaifina ne ya biya. A kullum mahaifina yana kyautata masa tamkar ɗan da ya haifa. Amma daga ƙarshe ya yi min saki na wulaƙanci, ya nemi wata matar ya aura. Bayan ya sake ni, ya ɗauki matar ya ajiye a gidan da mahaifina ya bashi. Ya mai girma mai shari'a, babban takaici na yadda muka haifa da shi Yusra, tun da muka rabu da shi bai taɓa waiwayarta ba. Ko a hanya ya ganta, ba zai iya tantance 'yarsa ba ce, kuma sannan bai sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa a kanta ba. Shi ne nake so wannan kotu ta bibiyar min haƙƙina a kan cin zarafin da ya min don 'yata ba shegiya ba ce.
Kotu ta ji bayananki, Malama Samira, bisa ga sahalewar da muka samu daga kotun gwamnati. Za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu yi miki adalci.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana buƙatar ka gabatar da kanka.
Sunana Hamisu Garba, ni haifaffen wannan garin ne, amma aiki ya kai ni garin Abuja. Amma iyalina suna zaune a nan jihar Kano a unguwar Badawa Layout.
Malam Hamisu, shin ka ji abin da tsohuwar matarka take zargin ka a kai? Akan ka wofantar da yadda kuka haifa? Tsawon shekaru baka taɓa wayanta ba, ballantana ka soke nauyin da Allah ya ɗora maka nata.
Tabbas duk abin da ta faɗa haka ne, ko guda ɗaya ba ta yi ƙarya ba.
Shin kai baka san haƙƙi ba ne? Ko baka san Allah zai kama ka da haƙƙin ‘yarka ba?
Ya mai shari'a, na sani, domin ita ma ta san komai, na san duk wani abu na addinin Musulunci.
Ko za ka iya faɗa a kotu menene ne hujjarka na yin haka? Ko kuma kana tunanin da ko wani zargi ne a tattare da ita akan yadda kuka haifa?
Tabbas Yusra ‘yata ce, domin ko Alkur'ani zan iya dafawa matata ba ta taɓa zina ba. Amma kawai na haƙura, na sallama ta ga mahaifiyarta, ba na son ‘yar, na haƙura. Idan har suka haɗa ‘yar da ni, to Allah ya isa ban yafe ba. Ba na son ganinta, ko da fuskar ‘yar ba na son ganinta.
Hamisu, kana cikin hayyacinka kuwa amma kake wannan maganar? Anya kuwa baka da wani ciwon da yake saka kake fita daga cikin hayyacinka ba?
Tabbas ya mai gira mai shari'a, ina cikin hayyacina. Ban taɓa yin wani ciwo wanda ya fara taɓin hankali ba. Amma a koda yaushe idan na waye gari ina neman in ƙara nisanta da wannan. Shi sa ita ma 'yar nake nesanta alaƙa na da ita, kuma ina nesanta ta ne har abadan.
Hamisu, shin ita ‘yar ta yi maka laifi ne?
Ya mai gida mai shari'a, ta yaya 'yar da tun tana shekara 1 ban ganta ba, ta yaya za ta min laifi? Kawai bana buƙatar ta ne a cikin rayuwata ne. Na tsane ta, bana son ganin fuskarta.
Turƙa shi.
Malam Hamisu, wannan maganar nan taka ta yi tsauri da yawa domin duk wani mai hankali ya san cewa ba a kan daidai kake ba. Ai idan ka samu matsala da mahaifiyarta, ita Yusra jininka ce, bai kamata ka yanke duk wani dangantaka tsakanin kai da ita ba. Kuma gashi na a kotu ka tabbatar mana da cewa 'yarka ce.
Ya mai shari'a, duk abin da ake faɗa min na sani, amma ni kawai ya riga na yanke hukunci, na sallama ta. Ni yanzu zaman nan da nake a wannan wajen, ana maimaita wannan maganar, zuciya ta ƙara zafi take yi.
Ji nake tamkar za ta fasa ƙirjina ta fito waje.
Ya mai girma mai shari'a, dama na gaya maka azzalimi ne, mugu ne. Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma na yi nadama haɗa zuri'a da kai.
My lord, ina ganin anya wannan bawan Allah ba alamun taɓin hankali a kansa. Kamata yi mu ɗaga shari'ar nan a kai shi psychiatric, a je a gwada kwakwalwarsa a gani anya yana da cikakken hankali ma kuwa.
Wato kana ji? Wannan mutumin na a yanda ni na karance shi yana sane, ya san abin da yake wallahi. Kwakwalwarsa ɗaya yake. Kawai ni ina ta tunanin anya ku babu wani babban al'amari da yake ɓoye mana ba kuwa.
Ba damuwa my lord, mu ci gaba da tambayoyinmu a cikin hikima da dabara irin ta alƙali, insha Allah za mu gano duk inda ya sa gaba.
Malam Hamisu, menene silar rabuwar aurenku kai da Samira? Kotu za ta so ta ji magana gaskiya tsakaninka da Allah.
Ya mai girma mai shari'a, silar abin da ya raba ni da ita abu ne mai tarin yawa, ba zan iya gabatar da su a kotu ba. Sakamakon abubuwan sun yi matuƙar muni da yawa.
Malam Hamisu, ina so ka sani kotu ba waje ne inda za ka zo ka yi mana wasa da hankali ba ne. Don haka kai ƙoƙari ka san me kake ciki, kada ka ba mu wahala. Muna buƙatar ƙarƙare shari'ar ku don muna da shari'u da yawa da muke so mu gabatar a yau. Saboda haka ɓata mana lokaci ba naka ba ne.
Zuciyata tana yin ƙuna a duk lokacin da na tuna wayannan abubuwa. Domin ya zama dole in bayyana wa duniya ta ji, domin ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Kotu tana sauraron ka, Hamisu.
Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwa Allah ita da mahaifinta sun matuƙar wahalar da ni, kuma sannan sun wahalar da rayuwata. Sun yi amfani da dukiyar mahaifinta wajen juya ni su aiwatar da abin da suka ga dama.
Kamar yaya? Ka yi wa kotu bayani ta inda kotu za ta gane, Malam Hamisu.
Ya mai girma mai shari'a, ga Samira nan da ranta kuma tana jin mu. Sannan ba zan yi mata ƙazafi ba. Samira da mahaifinta sun gigita ni matuƙa. Sun dagula lissafina saboda baƙin cikinsu sai da na susuce. Da ƙyar iyayena suka dinga yi min magani, aka kai ni asibitin Dawanau suna ta min magani. Har na dawo hankalina nake wannan bayani a yanzu. Kamar yadda ta faɗa, mahaifinta ya kyautata min a rayuwa. Sai dai na gwammace naira ɗayansa ba taɓa shiga hannuna a rayuwata ba. Da wannan nake so na yi wa 'yan uwana matasa nasiha da su tashi su nemi na kansu. Sannan mu daina dogaro da dukiyar surukanmu don muna ganin za su mora mana. Domin haka yana haifar da kaskanci, domin masu karin magana suna cewa idan da akwai kwaɗayi to akwai wulaƙanci. Domin ita da iyayenta sun mai da ɗan adam tamkar raƙumi da akala. Duk rintsi idan za ka auri yarinya ka tsaya da ƙafafunka, ka ɗauke mata komai domin gudun kar a raina ka. Ni shaida ne, domin haka shine ya rusa rayuwata. Na rasa ikona a matsayina na ɗa namiji.
Hamisu, maganar ka gaskiya ne, domin hakan ta sha faruwa. Malam Hamisu, ka tafi kai tsaye ka yi ɗoɗar kan bayaninka domin kotu ta fahimci inda ka sa gaba.
Tun da muka yi aure da Samira ban taɓa ba ta umarni ta ba ba. Hakan dinga haƙuri tana juya gidan domin kamar ita ce mai gidan. Domin tana taƙamar domin ta san ba zan iya korarta ba. Saboda gidan na mahaifinta ne ba muke zaune a ciki. Har zuwa lokacin da mahaifinta ya ce sai ta koma karatu, domin ni ba ra'ayina ba ne haka.
Kuma ka aminta da hakan?
Na aminta, amma ba da son raina ba, mai gida mai shari'a. Domin na tabbatar duk kaskancin da ake mun sai ya ninka na da. Kamar da na yi zato haka ne ta faru, ya mai gida mai shari'a.
Me ya faru?
Na tsane ki, ba na son ki. Da na yi rayuwa da ke gara na je na yi rayuwa da kare.
Ni ma na tsane ka. Akwai kare ma irin ka? Ƙasƙantaccen talaka wanda ba kowa ba.
Oda.
Ya mai girma mai shari'a, amma afuwa a daga wannan shari'ar. Domin ba zan iya furta abin da yake bakina a halin yanzu ba. Zuciyata ɗumi take ɗauka da zafi. Ina ji kamar za ta fasa ƙirjina ta fito.
Hamisu, ka daure ka faɗa kotu abin da yake bakinka, domin ta haka ne kawai za mu iya sanin bakin zaren ta yadda za mu yi mu kawo ƙarshen wannan shari'ar.
Ya mai shari'a, don Allah a yi min adalci, kar a saurari kalaman bakinsa. Wallahi makirci kawai yake so ya shirya min, ba wani abu ba.
Domin tun da muka rabu da shi yake ta bina da sharri kala-kala.
Samira, kada ki sake magana har sai kotu ta baki umarni.
A gafarce ni, ya mai shari'a.
Ka ci gaba da wa kotu bayani.
Ya mai girma mai shari'a, a dalilin karatun Samira sau huɗu tana zubar min da ciki domin ta ce ba za ta iya haɗa karatu da haihuwa ba. Ni duk a gani na bari take yi, ashe zubar min da 'ya'yana take.
Haba Hamisu, wani irin miji ne kai? Sai ka ce lusarin namiji, har matarka ta zubar da ciki sau huɗu, amma a ce baka san abin da ake ciki ba?
Ba ni da wani mutunci a idanta, domin duk sanda ta zubar min da ciki tana faɗa min ne ta yi ɓari. Haka ta sa na dinga na shiga nema mata magani domin ɓarin har yayi yawa. Ashe ni ban sani ba, ciki take zubar min.
Menene hujjarka?
Ta yadda abin ya faru, wata rana ta fara zubar da jini kamar yadda ta saba. Sai na ɗauke ta da kaina na kai ta asibiti, domin a lokacin har ta fara fita daga hayyacinta, bata san ma har mun je asibiti ba. Saboda gaggawa ba ma kai ta asibitin da take zuwa awo ba, sai na kai ta wani asibitin na daban. A nan ne likita yake tabbatar min da tambayoyin da yake yi mata. Maganin zubar da ciki take sha shine cikin ta yake zubewa. Ya mai shari'a, ba nan gizo yake saƙa ba. Bayan na gano abin da take aikatawa, hankalina ya matuƙar ɓaci. A nan na ɗauki mummunan mataki a kanta. A kullum tana bani haƙuri, da ƙyar na haƙura, domin tsakanin miji da mata sai Allah. Ana haka sai Allah ya kuma bata wani cikin. Domin na ƙara jaddada mata ni ina son haihuwa. Sannan idan ta yi family planning, wallahi ban yafe mata ba. Wata rana mun samu saɓani da ita akan dai karatun da take yi. Muka yi rigima gagaruma akan lalle ni fa bana buƙatar karatunta. Domin akwai gagarumin abin da ya faru, ba zan iya gaya duniya ba domin wannan sirri na ne. Bayan mun samu wannan saɓanin, ban sani ba ashe tana da cikin wata 4. Haushin wannan rigimar da muka yi da ita, saboda tana so ta kuntata min, sai ta kuma zuwa aka sake bata maganin zubar da ciki. Saboda ta tabbatar min ta zubar da cikin, sai ta ɗebo min barin a cikin baƙar leda. Ta zo ina kwance ta ɓarar min da shi a kan fuskata, ta ce ga tsiyata nan. Wai ita ba za ta haihu da ni ba har abadan saboda wannan saɓanin da muka samu da ita.
Hamisu, shi ma wannan abin da ka faɗa kana da shaida?
Ya mai shari'a, shaidata ta farko ita ce mahalicci na Allah, sai kuma mahaifinta da na kira a waya ya zo ya gani. Duk da haka bayan yarsa ya goya, sannan suka ci mutunci. Ya ce na yi wa yarsa sharri, kuma idan ban sake ta ba zai kai ƙarata.
Wannan wani irin mahaifi ne wanda yarsa za ta aikata irin waɗannan ta'asan kuma sannan ya ɗaure mata gindi?
Ƙwarai da gaske, domin duk abin da Samira take min bai taɓa tsawatar mata ba. Duk sanda na faɗa masa goyon bayan ta yake, baya yi mata faɗa. Wannan dalilin ya sa har ya baibaye ni da abin duniya tun farko. Ya min haka ne domin su dinga min yadda suke so, ya mai girma mai shari'a.
Malama Samira, kin ji abin da tsohon mijinki ya faɗa a kanki?
Na ji, ya mai girma mai shari'a.
Da gaske ne abin da ya faɗa ko kuwa kina ja?
Ya mai shari'a, ina da ja akan abin da ya faɗa, saboda abin da ya faɗa kwata-kwata ba haka ba ne ba.
To yaya abin ya faru?
Tabbas na yi ɓarin ciki, amma ɗaya ne rak wanda na san na sha magani. Amma ragowar duk wahala ce take zubar da su, ya mai girma mai shari'a.
Samira, wahala kamar yaya?
Ya mai shari'a, tun kafin mu yi aure da shi mun yi da shi zai bar ni in ci gaba da karatu, kuma ya aminta da haka. Sannan ya yi wa mahaifina alkawari da bakinsa cewa zai bar ni in ci gaba da karatu. Sai bayan da muka yi aure, lamari ya canza, ya ce shi ba zai bar ni in yi karatu ba. Ya mai girma mai shari'a, wannan karatun shine burina kuma shine burin mahaifina. Amma Hamisu ya dinga ƙoƙarin yadda zai kashe tsohon burin nan nawa. Sai da aka kai ruwa rana da shi, sannan ya bar ni na ci gaba da karatu.
Samira, aka kai ruwa rana da shi ko aka tirsasa shi?
Ya mai girma mai shari'a, Ba wanda ya tirsasa shi, domin mahaifina in ba mutumin kirki ba ne ba, ba zai masa halaccin da ya yi masa ba. Bayan ya ɗauke shi ya ba shi ne, sannan ya yi masa duk abubuwan da ya kamata mahaifinsa ya yi masa. Kawai dai butulci tsantsa ya nuna irin na ɗan adam.
Samira, ki fa sani muna magana ne akan cikinki. Ke kuma kina nan kina ta koro bayani akan karatunki. To har yanzu kin kasa yi mana bayani akan cikunan nan da kika zuzzubar.
Ya mai shari'a, bayan na koma karatu, mun yi magana da mijina cewa ya amince min zan yi family planning. Domin ba zan iya haɗa haihuwa da karatu a lokaci ɗaya ba. Da na faɗa masa haka sai ya nuna shi bai amince da haka ba. Haka ta sa na haƙura na fara karatu. Ina farawa na samu ciki. Haka na dinga wahala ga laulayi, babu tausayi tsakanina da shi. Damuwa da wahala su ne suka sa cikina na farko ya zube.
To, mun ji abin da ya zubar da miki da ciki na farko, sauran kuma fa?
Cikina na biyu da na uku su ma duk wahala ce ta zubar da su. Amma cikina na huɗu da kaina na sha magani ya zube saboda asarar da yake ƙoƙarin jawo min.
Kamar yaya asara?
Ina cikin jarabawa ta ta ƙarshe kuma ina fama da laulayi a lokacin ko tashi ba na iya yi. Haka ta sa na hango tabbas idan wannan cikin yana tare da ni zan yi asarar jarabawata. Ni kuma na ga kawai zubar da cikin nan shine mafitata, shi yasa kawai na sha magani ya zube.
Kin sanarwa da mijinki kafin ki zubar da cikin?
Ban sanar masa ba, amma na sanarwa da mahaifina kuma ya bani umarnin in zubar.
Da mijinki da mahaifinki waye ne yake da haƙƙu akan cikinki?
Kowanne da matsayinsa.
To wannan cikin nan da kika barar shine kika ɗauko kika watsa mijinki aka?
Ya mai shari'a, ni fa ban ɗauko ciki na zuba masa ba, wallahi sharri yake yi mini.
Kin ga Malama Samira, ki natsu ki kwantar da hankalinki ki wa kotu bayani. Domin idan ba haka ne ya faru ba, to menene ne ya faru? Kina da wani abin da za ki ɗauko ne ki wa kotu bayani?
Bayan na sha magani na ɗan wasu awanni sai jini ya ɓalle mini. Ina cikin murƙususu ya zo ya same ni, sai na faɗa masa ɓari na yi. Sai ya ce shi bai yadda ba, sai ya fara bincike a ɗaki. A nan ne ya gano maganin da na sha, sai ya tura ma wani abokinsa likita. Shi kuma sai ya gaya masa na zubar da ciki ne. Daga nan babban rikici ya faru tsakanina da shi.
Malam Hamisu, ka ji abin da matarka ta ce, kai kuma ga abin da ka ce, shin yaya abin yake?
Tabbas abin da ta faɗa ya faru, amma a ciki na biyun ƙarshe ne da ta zubar. Ba wanda ta ɗauko ɓarin ta zazzaga min ba ne. Kuma kamar yadda na faɗa, shi ma mahaifinta ya san komai.
Malam Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Muna tare da mahaifin Samira a wannan kotun?
Eh, muna tare da shi a ɗakin baƙi, ya mai girma mai shari'a. Ganin ya zo a hasale, shi yasa na ce a bar shi a can saboda kai ya shigo nan a samu matsala ka a haifi ɗan da ba shi da ido.
Za ka iya shigo mana da shi a daidai wannan gabar.
Ya mai girma mai shari'a, ina da wata shawara kafin a kira shi wannan bawan Allah.
Mecece shawararka?
Ya mai girma mai shari'a, da an bari sai zuwa anjima saboda ni kaɗai na ga halin da ya shigo cikin wannan kotu da shi.
Awal, ba na son kakkan ba, ka je ka yi abin da aka saka ka.
Tuba nake, ya mai girma mai shari'a. Sani, bismillah, a shigo da shi Alhaji.
Soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure aga soyayya.
Kai dai mugu ne, azzalimi. Butulu, ka san wannan yarinyar? Na ce ka san wannan yarinyar wace ce?
Alhaji, ko ba a shaida maka cewa kana cikin kotu ba, ya kamata ka sani a matsayin shekarunka cewa wannan gurin nan yana da tsari. Bai kamata ka shigo a yanayin da ka shigo ba, sannan kuma ka zo kana magana ba tare da an baka izini ba.
Ya mai girma mai shari'a, ku yi haƙuri, ina neman afuwar kotu. Baƙin ciki da nake ciki shi ya sa na furta wannan kalamai.
Ya kamata ka kiyaye.
Na gode ya mai shari'a.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Kotu tana buƙatar ka gabatar da kanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Suleiman Ƙaraye, ni babban ɗan kasuwa ne a wannan jiha.
Menene alaƙarka da wanda ake ƙara?
Sirikina ne ya mai girma mai shari'a.
Idan ka ce sirikinka, kana nufin yana auren 'yarka har yanzu kenan.
Tsohon sirikina ne, domin sun rabu da 'yata tun wani tsawon lokaci ya mai girma mai shari'a.
Menene dalilin rabuwarsu?
Butulci ya mu, sannan daga ƙarshe ya bi ta da sharri cewa ta zubar masa da ciki. Sannan ya ce ta ɗauko ɓarin da ta yi ko ta zubar a kamar yadda ya faɗa, ta watsa masa shi a fuskarsa. Wannan shi ne sharrin da ya mata, kuma shi ne sharrin da ya raba su.
Idan kuwa ka ce haka, kenan kana nufin da akwai shakku kenan a cikin afkuwar wannan abin.
Tabbas, domin sharri ya ƙulla 'yata, bata ji ba, bata gani ba, ya yi wannan sharrin.
Baba, ka ji tsoron Allah, domin na kira ka kaga abin da ya faru.
Hamisu, ni kake karyatawa? Abin naka har ya kai haka? Ba komai.
Hamisu, ka ji abin da mahaifin Samira ya zo ya faɗa a gabanka. Kai kuma ka ce lokacin da abin ya faru shi ne ma shaida, don ka je ka kira shi ya zo ya ga abin da ya faru. Yanzu tun da ya ƙaryata ka, yanzu Hamisu menene shaidarka?
Tun da ya ce haka, Allah shine shaidata, ni ba zan sake kafa wata shaida ba.
Malam Awal, shin kana da wani abin da zai iya taimaka mana?
A'a, ya mai girma mai shari'a, babu.
Akwai ya mai girma mai shari'a.
Bawan Allah, daga ina kake? Kuma kana da alaka da wannan shari'ar da ake yi ne kawai ka shigo mana katsam?
Ƙwarai da gaskiya mai girma mai shari'a.
Gabatar mana da abin da yake bakinka.
Muna buƙatar ka gabatar mana da sunanka, sannan kuma kai wa kotu bayani takaitacce akan matsayin da ka zo mana da shi.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Kabiru Ahmad. Ina da babban kemis a cikin unguwa, wannan nake ganin marasa lafiya. Yanzun nan ina kallon talabishin a gida, sai kawai na ga ana gudanar da wannan shari'a. Amma ya mai girma mai shari'a, sai na ga cewar a matsayina na likitan unguwar ina da gudunmuwar da zan iya bayarwa a wannan shari'ar. Shi yasa ne maza na.
Menene gudunmawarka akan wannan shari'ar nan da muke gabatarwa?
Kada kai min haka, dakta, kada mi haka da kai.
A ki yi haƙuri Samira, na san abin da zan faɗa ba zai miki daɗi ba kuma ban kyauta miki ba. Sakamakon mugun abin da nake yi, hakan ya jefa ni a halaka. A inda na yi sanadiyar rasuwar wata yarinya a sakamakon na ba ta ƙwayoyi na abortion na zubar mata da ciki. Wannan abin shi ya sa na tuba na koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala bayan iyayenta sun yafe mu, ni ma na koma nake neman gafarar Ubangiji na. Shi ya sa ke ma Samira na zo in bayyana gaskiya domin ke ma na san kin zalunci mijinki. Ki yi haƙuri, ya masu girma mai shari'a. Ni ne nake baiwa Samira drugs da ƙwayoyi da waɗansu allurai domin ta yi abortion cikin ta yi zubi. Samira ta zubar da ciki kusan sau huɗu. A na huɗun ne ta zubar da shi a kemis ɗina. Sai ta ce na zuba mata shi a leda. Shi ne ni kuma na ɗauka na zuba mata shi, shi ne wannan ta je ta zuba mijinta fuska.
Kai dokta, ƙarya kake yi munafiki. An haɗa baki da kai saboda a ciwo ‘yata mutunci. Ka san ni waye kuwa a nan garin? Me za ta yi da kemis ɗinka?
Ko kaɗan ba ni da niyyar shirya makirci a kan Samira. Kuma me ya riba ta idan na shirya a wannan Samira Makirci. Ba ni da wata riba kuma ba ni da alaƙa da ita, domin ƙawarta ce Zainab ta haɗa ni da ita. Don ta riga ta san dama sana'ata ce.
Ka yi haƙuri, Abba.
Samira, kina jina ko ba ke jina? Me kike nufi kenan?
Abba, da gaske na zubar da cikina. Magani nake sha saboda karatuna. Da abubuwan da suke faruwa ɓoye maka nake. Nake cewa Hamisu sharri yake.
Mana yana tana kuka.
Samira, me yasa kika wa mijinki ƙarya? Sannan kuma me yasa yanzu kika zaɓi ki faɗi gaskiya?
Ya mai shari'a, abin da ya sa na zaɓi na bayyana gaskiya, saboda Dr. Kabir ya zo wannan kotun dole kashina ya bushe. Saboda yana da manyan hujjoji da dalilai a kaina da zai bayyana. Shi ya sa na ga kada na ba wa kaina wahala, gwara na faɗi gaskiya. Abin da ya sa na yi wa mijina ƙarya shine, wallahi ina son karatuna fiye da komai. Shine dalilin da ya assasa komai.
Yanzu wannan shine dalilin da yasa kika aikata wannan mummunar abubuwan a ciki har da kisan kai?
Ni? Wallahi ban taɓa yin kisan kai ba. Ban taɓa yin kisan kai ba.
Samira, wannan cikin da kika zubar har sau huɗu, kina nufin ba kisan kai kika yi ba, rayuka fa kika yi ta kashe.
Ni ciki na zubar amma ban yi kisan kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A?
Wannan da sauranta.
Ya masu girma masu shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da tiwa wannan 'yatawa sassauci akan abin da ta aikata saboda saurin meƙa wuya da ta yi.
Alhaji Suleiman, mijinta shine yanzu yake da damar ya yafe mata, amma ba mu ba. Hamisu, shin ka yafe wa matarka wannan laifin da ta aikata maka?
Har abadan ya mai shari'a, wallahi ban taɓa yafe mata ba. Sai mun tsaya da ita a gaban Allah har sai an mana shari'a. Ranar da ba ta da wani gata kuma ba ta da bakin da ta ƙara furta ƙarya.
To idan ko ita baka yafe mata ba, ya batun hakkokin yarka?
Ya mai shari'a, a maganar ‘yata tun ɗazu na yi magana a kanta.
Ni idan ka yi fushi da ni saboda abin da na aikata maka, bai kamata ka yi fushi da 'yarka ba. Yusra ba ta da wanda ya fi ka, kai ne wanda ƙaddara ta zaɓar mata a matsayin mahaifi. Ya kamata ka gane Yusra abar tausayi ce, tana cikin hatsari. Da a ce kai ne mahaifinka ya wofantar da kai, ya za ka ji? Ko so kake jama'a su sheganta mana 'ya su ce shegiya ce? Haba Hamisu, kai fa musulmi ne, mai imani, ka yi haƙuri. Menene laifinta haba Hamisu?
Laifinta shine ta fito daga jikinki. Sannan laifinta na biyu ta fito daga tsatson mahaifinki. Duk abin da ya raɓe ki ba na buƙatar sake alaƙa da shi har abadan.
Yusra, wannan shine abbanki, baki da wanda ya fi shi. Ki je ki ba shi haƙuri.
Mana ba ki ce ban da abba ba. Amma wannan waye?
Abbanki ne. Ki ba shi haƙuri ya karɓe ki a matsayin 'ya.
Amma ba ki ce sai na laifi zan ba da haƙuri ba. Amma ai ban yi laifi ba kuma ke me yasa ki kuka?
Yusra, ki ba shi haƙuri, na gaya miki ni ce na mai laifi ba ke ba.
Abba ka yi haƙuri. Da Allah kada ka zage ni.
Na yafe miki Yusra, zan karɓe ki a matsayin 'yata kamar yadda kowane mahaifi yake wa 'yarsa. Ba zan sake wofantar da ke ba har abadan, ni ma ki yafe min.
Haka ne ya Abba.
Samira, kin ci darajar 'yarki domin ko a lahira wani na cin darajar wani, saboda haka na yafe miki.